Allah kai mana maganin su. Saboda haka, ka gane, ya tabbatar maka da maganar da nake faɗa ɗazu ta rashin aƙida, Rashin kishin al'umma.
Gaskiya, rashin kishi.
Saboda ai in ka duba dukkan rikicin iri ɗaya ne.
Iri ɗaya.
Ka gane yanda Tinubu yake zaluncinsu a sama, haka su ma suke nasu a jihohinsu.
Su ma a ƙasan haka suke.
Saboda haka Bature ya ce the same ten and ten pence. Allah ya yarda mu bi shi kuma wato yanzu rigimar ta zama tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatoci ko kuma da gwamnatin tarayya. Yanzu ai an riga an ja layi.
An ja layi.
Yanda halin da talaka yake ciki, ba talakawa ba ma, ko mu kanmu kuka muke.
Kowa.
Mu kanmu kuka muke. To idan ni Najatu ina kuka, shin jama'a ya talaka yake?
Da wayanda suke ƙarƙashin ki da dama. So su gwamnoni suna ganin 2027 inda za su ci zaɓe sai sun bi Tinubu, sai sun bi APC. Kowa sai ya koma. Shi ne zai ba su lasisin cin zaɓe.
Saboda a tunaninsu, kaga kamar yanzu misali, sun kawo dokar kar a yi transmitting menene results, sakamakon zaɓe electronically.
Na ga an sa an ba an shiga da shi majalisa, duk sun yi sun ƙi amincewa da shi.
A'a, abin da su suka ba su amince da shi ba, an sata hanya an saka. Na ga Sanata Ndume ya fito ya ce mu fa ba wannan muka zartar ba. Ka gane? Kaman abin da aka yi ne wanda Honorable Dasuki Ya yi magana a kai.
Ya yi magana a kai Na tax ɗin nan.
Exactly. Ya ce an canza.
An canza.
Saboda haka komai na gwamnatin nan na sata ne, na kama karya ne.
Kuma haka ya wuce ɗin, haka mutanen majalisun suka yarda da shi.
To ai abin da su suka zartar ba shi aka yi dokar aka yi ba. To kaga kenan a ƙasar masu hankali wannan abubuwan da Tinubu yake a impeachable. To ya kamata ma su cire shi.
Su ɗin 'yan majalisun.
Su 'yan majalisa su suke da ikon su cire shi.
To amma me yake hana su?
Ba za su yi ba saboda ɗaya in faɗa maka, ko bill za su yi passing, ba a taɓa tsinannu maciya amana mujirmai kamar mafi yawan 'yan majalisan tarayyar mu ba.
Na yanzu.
Because ko fa bill za a yi sai an kai wa Tinubu ya yarda sannan a yi discussing ɗinta ma a majalisa.
Subhanallah.
Kuma
Wanda ba haka ya kamata ya zama ba.
To ai bambancin mulkin soja, Baba Ali, da mulkin ba siyasa ba, Civilian, ita ce majalisa.
Da siyasa ke. Demokradiyya.
Lokacin mulkin soja ai akwai executive, akwai kuma akwai shari'a, akwai kotuna. Amma sai Supreme Military Council, babu majalisa, ita ce kaɗai bambanci. To yanzu ba bambancin.
Babu.
Don ba mu da majalisa. Kuma su kaɗai ne suke da wato constitution ya ba su ikon su jawo shugaban ƙasa linzami. To da su da babu, dama an daina majalisa ma a daina ɓata mutane kuɗi, shikenan wanda zai kama karyar ya ta kama karya. In Najeriya wuta ta ji wuta, in ka kai talaka bango, to ba abin da zai sai dai ya dawo.
Da yake.